Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, manya-manyan shehunan malamanmu da almajirai ƙanana 'yan uwa irinmu, muna yau kowa fatan alkhairi da fatan an waye gari lafiya, kuma cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin, alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To 'yan uwa, afwan, muna fa nan, muna nan, muna nan, muna nan, kar a ji mu shiru. To wallahi hidima ce ta yawa, ayyuka ne kullum haka muke fama da su. A yanzu haka ma ina da ɗan aikin da zan ɗan shiga, na ce to har dai kar a ji shi kwana biyu shiru, barin ɗan waiwayo da wani sirri insha Allahu rabbi ta'ala ba 'yan uwa domin su amfana. To wannan sirrin nawan dai gashi nan, na taɓa ba da shi a shafina na Facebook. Duk wani wanda ya san Jikan Toma Inyas a Facebook kuma ya san shafina na Facebook kuma yake bibiyan sirrika na Facebook, to ina ga zai ce ya taɓa ganin wannan sirri na taɓa ba da shi. To amma hikimar dawo da shi a nan WhatsApp saboda jarraba shi da aka yi. Galibi dama aka jarraba abu aka ga yayi, to yana da kyau a kuma dawo da shi don wasu wanda ba su taɓa gani ba su ma su ɗauka su je su amfani da shi, ko kuma waɗanda sun taɓa gani amma sun shafa'a da shi su jarraba, ko kuma wanda lokacin ba su ɗauke shi da muhimmanci ba yanzu, to idan sun ji an jarraba za su ɗauki, za su yi himmata akan lamarin domin su ga su ma sun mallake shi. Wannan shi yasa kuma gani da na yi Facebook, mafiya yawanci mutane suna ɗaukan Facebook kaman sirrukan ƙarya ake bayarwa a can. Ni kuma gaskiya bana ba da shirme. To yasa nake ƙara dawo da shi a nan WhatsApp domin 'yan uwa in ƙara fargar da su, in ƙara nuna musu muhimmancin wannan sirri. Insha Allah sirri ne na zobe. Insha Allah sirrin zobe, na san in dai kai gwanin laƙance-laƙance ne, to yana da kyau a ce ka san kana da masaniya akan sirrin zobe. Akwai sirrin zobe na gaske insha Allahu rabbi ta'ala akan jalabi da fatahi da luɗufi da buɗe-buɗen harkoki, mai karya asiri, sammu, jifa, koran aljanu da kuma dafa'i tsari akan dukkan wasu sharrori, alfarma Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zoben ba shi yake tsarewa ba, ikon Allah ne yake tsarewa. Allah shi yake tsarewa da kansa, shi yake karewa, shi yake maka wannan abubuwan. Kawai zobe dai tawassuli ne da irin abubuwan masu muhimmanci masu girma da suka kasance da zoben, to da su aka yi tawassuli, Allah kuma sai ya biya buƙata insha Allahu rabbi ta'ala. Ya sa zoben kasancewarsa a tare da kai wata babban ci gaba ce. Za ka ga kana da ka ƙara samun farin jini in harkar kasuwanci ko harkar almajiranci. In kuma kana da matsalan aljanu, to sai ka ga ana saka maka wannan zobe, to an samu sauƙi, ko matsalan sammu da jefe-jefe ko matsalan miyagu. Domin gaskiya har ga Allah wannan zoben ya tara abubuwa masu muhimmanci daban-daban waɗanda mutum ya san da su da kuma wanda mutum bai san da su ba, suna nan burjik da yake abu ne na Allah subhanahu wa ta'ala ba na bawa ba. To wannan shine isa na ce to zan yi ƙoƙari shi ma wannan sirrin na kuma dawo da shi wa 'yan uwa almajirai su ma domin su amfana su gan shi, da kuma 'yan uwa da suke sha'awan irin wannan sirri. Shi yasa muke taɓa can, mu taɓa nan, mu taɓa nan, kowanne dai ya zama da cewa mun kawo masa irin kalan abin da yake muradi. Na san akwai masu bibiya suke tambayan mu irin wannan sirrika, su ma suna neman su. To yau su ma dai wannan dama ce gare su, kuma ba iya su da suke neman sa ba ma, har wanda ba neman su suke ma ina ba su mai shawartan su. Mallaka wannan zobe yana da matuƙar muhimmanci da amfani gare su saboda babban ci gaba ce insha Allahu rabbi ta'ala. To sirrin zoben dai zan yi bayanin sa yanzu insha Allahu rabbi ta'ala na. To da farko dai za a samu azurfa. In an samu azurfa za a je a buga irin wannan zoben, a buga wannan hatimin akan zoben. To a tsakiyar hatimin sai a rubuta, a sa adadin sunanka da sunan mahaifiyarka, asalin sunanka na yanka da asalin sunan mahaifiyarka, adadin su za a haɗa a buga a tsakiyar zoben. Domin in dai har zoben, in dai adadin sunan wani ne a cikin zoben aka baka shi, ba zai maka amfani ba. Amma idan adadin sunanka ne da sunan mahaifiyarka, shine abun, shine zoben zai maka amfani.
Gaskiyan al'amari kenan. Idan aka buga adadin sunanka da sunan mahaifiyarka a tsakiyar zoben haka, aka ƙera zoben kamar haka, zoben azurfa kenan. To in an kawo shi sai a rubuta Yasin a ƙafa uku wake wake, sannan a rubuta Arrahmanu ita ma wake wake ƙafa uku, sannan a rubuta Tabara ita ma ƙafa uku uku, ƙafa uku wake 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 za a yi ta ita ma. Kaga kenan surori guda uku, to amma wake wake za a yi su, in ka haɗa duka zai zama ƙafa tara kenan. To sai a wanke da ruwan rubutu, a wanke da ruwa kaɗan kada wuce kamar rabin kofin shayi haka za a wanke rubutu, kuma ma da ya kai kamar kofin shayi, saboda wasu suna zuba ruwa sosai a wajen yin rubutu. To insha Allah rabbi ta'ala sai ka samu shuhurul jinnu. Wannan shuhurul jinnun da ake ji ana buga kuɗi da shi, ana neman shi ɗin nan mai tsadan asalin mai kyan asalin turare mai kyau na shuhurul jinnu, shi zaka samu sai ka zo sai ka saka ka zuba shi wannan shuhurul jinnu a cikin wannan ruwan rubutun. Idan ka zuba shi a cikin wannan rubutun, sai ka ɗauki wannan zoben sai ka zuba shi, sai ka sa shi a cikin rubutun. A samu kamar wata kwalba na roba, kamar irin butan man shafawa da ƙari ne, a zuba a ciki, sai a sa zoben a ciki, a zuba tufa turaren a ciki, sannan sai a rufe shi, sai a ajiye shi ya yi kwana 41 cif. Kwana 41 yake yi. To idan ya yi kwana 41, to sai a buɗe. In aka buɗe, sai a ɗauki ruwan rubutun sai a wanke hannaye da shi. Idan aka wanke hannaye da shi, shikenan sai a saka zoben a hannu. Magana ko ya ƙare, iya aikin kenan, ba wani wahala. To amma inda zaka gane zoben ya yi ko bai yi ba, in dai ka samu ruwa kamar kofin shayi haka zaka samu, sai ka zuba zobe, sai ka ɗauki zoben ka sa shi a cikin ruwan. In dai sai ka bashi minti 5, in ka bashi minti 5 ka cire zoben ka ɗanɗana ruwan ka ji. In dai ruwan ya yi ɗaci, to shine zoben ya yi kenan. Amma in dai ruwan bai ɗaci ba, to gaskiya zoben bai yi ba. Sai a nemi inda aka kuskure a gyara. Tabbas in dai ka sa zoben a cikin ruwa mai kyau mai tsafta, zoben ka bashi minti 5, in dai ruwan ya yi ɗaci zoben ya yi. In dai ruwan bai yi ba kuma, to gaskiya zoben bai yi ba insha Allah. Kuma kamar yadda na faɗa kuma, adadin sunanka da sunan mahaifiyarka shine zai sa tabbatar da cewa zoben naka ne, shine zoben zai maka amfani. Amma muddin babu wannan a ciki, ko da zoben ka sa ko satan sa kai, in dai ba sunanka da adadin sunan mahaifiyarka a ciki ba ne, ba zai maka amfani ba, ka ɗora babu. Wannan shine gaskiyan al'amari kenan insha Allah rabbi ta'ala. Wanda suke neman ƙarin bayani game da wannan zobe, ko kuma akan wani sirri daban da muka babbayar, ko kuma wata magana ta buƙata, ko wasu abubuwa da suka shafi fannin asararu dai wanda baka gane ba, to kana iya tuntuɓar mu a lambar waya kamar haka: 070 80985580, da ƙaramin almajirin ku Abubakar Muhammad wanda aka san da jika da Taimako Inyas. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.